Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Majalisar Wakilan Najeriya ta ƙi amincewa da buƙatar ƙirƙiro da sabbin jihohi a ƙasar. Gwamnatin jihar Kebbi ta sanya ranar da za a gudanar da auren zawarawa a jihar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya bayyana cewa a zamanin tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Najeriya ta ci gaba a fannoni daban-daban. Kotu a jihar Legas ta sake ƙwato wasu wato kuɗaɗe da kadarori mallakin tsohon gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 22 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Majalisar Wakilan Najeriya ta hannun Kwamitin Gyaran Kundin Tsarin Mulkin Ƙasa na shekarar 1999 ya ƙi amincewa da batun ƙirƙiro da sabbin jihohi 31 a ƙasar. Shugaban kwamitin kuma mataimakin kakakin Majalisar Wakilai Benjamin Kalu ne ya bayyana hakan a wani taro da aka gudanar a jihar Akwa Ibom a yau Juma'a. Kalu ya bayyana cewa batun ƙirƙiro da sabbin jihohin da aka gabatar a gaban majalisar ba su cika sharuɗɗan kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Taron, wanda aka fara daga 20 zuwa 23 ga watan Fabrairun nan, inda aka shirya taron don 'yan kwamitin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa garambawul. Majalisar ta shirya taron ne tare da haɗin gwiwar Cibiyar Tsare-tsaren Doka da kuma goyon bayan UK Forging wato da Commonwealth and Development da ofishin FCDO. Kalu ya ƙara da cewa buƙatar ƙirƙiro da sabbin jihohi na da matuƙar muhimmanci a tsarin mulkin Najeriya, kuma hakan yana da haske ga haska burin al'umma daban-daban, inda ya ce buƙatar samar da ƙarin jihohin da aka gabatar majalisar ba su cika dukkan sharuɗɗan da doka ta tanada ba. Kalu ya ce hakan ya sanya kwamitin ya ƙara wa'adin gabatar da buƙatar akan gyaran kundin tsarin mulkin zuwa ranar 5 ga watan Maris ɗin shekarar nan, don ƙara baiwa mutane damar bayar da tasu gudunmawa a kai. A cewarsa za a iya ƙara wa'adin a nan gaba matuƙar kwamitin ya ga buƙatar hakan bayan kammala tattaunawa a gurin taron, inda ya ce majalisar na kuma duba ƙudurorin 151 na gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda hakan ke nuna ƙoƙarin 'yan majalisar na kyautata tafiyar da tsarin mulkin Najeriya. Gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da shirinta na aurar da zaurawa 300 a jihar. Kwamishinan Yaɗa Labarai da Al'adu na jihar Alhaji Yakubu Ahmad BK ne ya tabbatar da hakan a jiya Alhamis a yayin fara rabon kayayyaki ga waɗanda za su ci gajiyar shirin. Kwamitin ya ce za a gudanar da bikin ne a ranar 27 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, inda ya ce gwamnatin ta shirya shirin ne tare da haɗin gwiwar gidauniyar Nanas. Alhaji Yakubu ya ce za a gudanar da bikin ne a fadar Sarkin Gwandu da ke jihar, inda ya ce shirin na bana zai fi na shekarar da ta gabata tsari. A cewar sa, gwamnan jihar Nasir Idris ya samar da shirin ne domin tallafawa mata da maza da ke faɗin jihar. Hukumar kula da aikin ɗan sanda a Najeriya ta yi wa jami'ai 138 ƙarin girma zuwa matsayi na gaba. Hukumar ta ƙara wa muƙaddashin sufurtandan 'yan sanda matsayi zuwa mataimakin kwamishinan 'yan sanda, sai wasu mataimakan kwamishinan 'yan sanda 33 da aka ƙara musu girma zuwa muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Juma'a mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunta Ikechukwu Ani, ya ce wasu daga cikin waɗanda suka samu muƙamin muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda sun haɗa da Muhammad Sabo, Muhammad Lawal Bello, Aminu Muhammad, Faruku Umar da Emmanuel Dunum. Yayin da a ɓangaren waɗanda suka zama mataimakan kwamishinan 'yan sanda, wasu sun haɗa da Fidelity Loya, Peter Obiyo, Muhammad Ibrahim, Abbas Abubakar da Rilwanu Muhammad Dutse. Shugaban hukumar Hashimu Argungu ya ce hukumar za ta ci gaba da yin ƙarin girma ga jami'an 'yan sanda da suka cancanta. Sannan ya shawarce su da su mutunta aikin hukumar tare da tabbata wajen hidimtawa ƙasa. A nan kuma sama da mutane 20 aka yi wa aikin ido kyauta ƙarƙashin kulawar cibiyar Fatah Zango Foundation. An zaƙulo mutanen tare da ba su gilashi da magunguna kyauta. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ta taimaka mana aka yi mana aikin ido lami lafiya.
Wasu daga cikin mutanen da aka yi wa aikin ido kyauta kenan ƙarƙashin cibiyar Fatah Zango Foundation Kano. Mutane sama da 20 aka shirya yi wa aikin ido kyauta a yau Juma'a, tare da basu magunguna har ma da gilashi kyauta bayan yi musu gwaje-gwaje da kuma tantance su. Kamar yadda suka saba a ko da yaushe, cibiyar Fatah Zango Foundation ta kuma ɗauko masu larurar idanu tare da ɗaukar nauyin yi musu aiki tare da basu magunguna kyauta. Mai sanya idanu akan ayyukan cibiyar, Mujtafa Shehu Bala, ya ce wannan ba shine na farko ba, domin sun saba yin irin wannan aiki kyauta ga masu larurar gani da aka tabbatar za a yi musu aikin ido.
Wannan aikin ta ne, tuni ta riga ta narke, ta daɗe tana irin wannan aiki na alkhairi a cikin al'umma. Wannan shine babban abin da ya jawo hankalinmu aka ƙara ɗamba da wannan aiki na alkhairi har wayannan mutane suka rabauta suka samu wannan aiki na ido. Mun tashi da zumar akalla za mu yi mutum 21. To kasancewar shi yanayi na aiki, tunda dai mu ba likitoci bane, mu masu taimako ne na wannan sashi. Muka zo su likitoci da suka ƙara duba sai suka ga akwai wayanda sun zo su ma niyyar za a yi musu aiki, sai aka ga ba sa buƙatar aikin a yau. Wani za a ga kamar ko an auna ɓangaren hawan jini ko wani yanayin aikin likitan da zai masa irin aikinsa ne bai zo ba a ranar. To dalilin da ya sa wannan mutum 21 ba su samu wannan aiki ba. Amma zuwa yanzu mutum 11 su ne waɗanda aka yi wa aiki.
Bayan kammala yi musu aikin, wasu daga cikin waɗanda aka yi wa aikin kyauta sun bayyana irin farin cikin da suka tsinci kansa a yau.
Wannan gidauniya da Allah ya sa ta taimaka mana aka yi mana aikin ido lami lafiya. Muna mata fatan alheri, Allah ya daɗa mata tsawon kwana da yadda za ta taimaka wa kowa da kowa, ba ma mutanen zango ba, har mutanen gari baki ɗaya. Allah ya taimake ta, Allah ya taimake shi ita shi shugaban wannan gidauniya. Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama lafiya.
Sannan sun yi fata alheri ga cibiyar da samun nasara a ayyukansu don ganin sun ci gaba da kulawa da marasa ƙarfi a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. An gudanar da aikin ne a yau Juma'a tare da ba da magunguna har ma da kilashi duka kyauta a jihar Kano. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da tashar Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man Lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Legas ta bayar da umarnin karɓe dala miliyan 4.7 da naira miliyan 830 da wasu kadarori masu yawa da ake da alaƙa da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa na CBN Godwin Emefiele. Alƙalin kotun, mai shari'a Yellim Bogoro, ne ya bayyana wato yanke hukuncin a zaman kotun na yau Juma'a, bayan amincewa da roƙon hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC wadda lauya Bilki Bala ta wakilta. Kuɗaɗen da kotun ta bayar da umarnin ƙwace su suna cikin asusun bankunan First Bank, Zenith Bank, Titan Bank da wasu mutane da kamfanoni ke kula da su. Daga cikin kamfanonin sun haɗa da Oni wato Omole Anita Joy da Deep Blue Energy Service Limited da kamfanin Lifan Investment Service Limited da dai sauransu. Kadarorin da kotun ta bayar da umarnin karɓe su na wucin gadi sun haɗa da ɗakuna 94 na wani bene mai hawa 11 da ake ginawa a 2 Otunba Elegushi N Avenue, Ikoyi, Lagos, AM Plaza da ofisoshi masu hawa 11 a ginin Otunba Adedoyin Lekki Peninsula Scheme a jihar Legas. Da kuma Imoland a ƙaramar hukumar Amuwo Odofin a jihar Legas da dai sauransu. Alƙalin kotun ya bayyana cewa dukkan kadarorin da kotun wato kadarori da kuɗaɗen an mallake su ne ta haramtacciyar hanya, inda ya ce ya zama wajibi a miƙa su ga gwamnati. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya jinjina wa Janar Badamasi wato Janar Ibrahim Badamasi Babangida bisa namijin ƙoƙarin da ya yi na farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya a zamanin mulkinsa. Obi ya kuma bayyana cewa Najeriya ta ƙara taɓarɓarewa fiye da lokacin tsohon shugaban A mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida bayan ya sauka daga kan mulkin ƙasar a shekarar 1992. Obi ya bayyana hakan ne ta cikin wani wallafa da ya yi a lokacin da yake faɗin albarkacin bakinsa kan ƙaddamar da littafin tarihin rayuwar Janar Badamasi mai suna A Journey in Service a jiya Alhamis a Abuja. Peter Obi ya ce gudunmawar da Babangida ya bayar a fannin tattalin arzikin Najeriya da ɓangarorin kasuwanci da bunƙasar fannoni masu zaman kansu ba za su iya iyakance su ba. A cewar Obi, Najeriya ta samu ci gaba mai yawa a zamanin mulkin Babangida, musamman a ɓangaren kuɗi. Bugu da ƙari, Obi ya bayyana cewa ya ji daɗin yadda gaskiya ta bayyana a kan zaɓen shekarar 1993 wanda aka dinga yaɗa shi a matsayin ɗaya daga cikin zaɓukan Najeriya mafi gaskiya da adalci. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa Obi dai bai samu damar shiga harabar gurin taron ƙaddamar da littafin ba tare da wasu mutane da dama bisa kulle ƙofofin shiga da aka yi bayan zuwan shugaban ƙasa Bola Tinubu gurin. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce sama da wato ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 82 tare da kama wasu masu aikata laifuka 188. Sannan hedikwatar ta kuma kuɓutar da mutane 93 da aka yi garkuwa da su. Nasarar dai ta samu ne ta cikin wato a cikin mako guda. Daraktan yaɗa labarai na hedikwatar, Manjo Janar Marcus Kengi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Ya ce akwai wasu 'yan ta'adda 41 da suka miƙa wuya, daga cikinsu akwai maza 10, mata 12 da yara 19. Daga yankin Neja Delta kuwa, jami'an sun ƙwato ɗanyen mai da ya kai naira miliyan 500, sannan sun kama mutane 22 da ake zargi da satar ɗanyen mai tare da ƙwato makamai 152. Daga ciki akwai bindiga ƙirar AK-47 guda 46 da bindigu ƙirar gida guda 18, sai manyan bindigu guda 19. Duka-duka cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.